Allah ya saka da alheri. Wato na to na
A ba wani dogon bayani, kamar yadda muke ƙarfafa ma juna gwiwa. Ni kaga shi gara shi ƙwararre ne, amma ni ba ƙwararre ba, amma suna zuwa wuri na nima. Akwai wasu jami'ai biyu likitoci daga World Health Organization wanda suke su ne ke jagaba na polio a wata shekara, suka zo wurina. Ai an samu ɗan wani rashin fahimta ne game da polio nan, shine muka zo mu tattauna. Suka ɗan yi bayanansu. To ni abin da na ce musu, nace ba daga World Health Organization kuke ba? Suka ce eh. Na ce ko da kuke daga ba ita bace ta sa aka kago ƙwayoyin HIV, suka zuba wa mutane a wasu vaccines, aka aika Zaire, wanda ga takarda, ga William Douglas abin da ya faɗa, ga London Times abin da ta faɗa, ga su. Sai suka shi ce to wallahi ni ko biskit ko ka kamun bana ci biskit dai, sai dai wani amintattun mutane sun yi bincike sun ce ai ba komai a ciki, saboda aka ni ba ni amince muku. To wallahi wannan ba wani dogon bayani ba, ni ba wani ƙwararre ba, amma suka shiru.
Print out.
To amma dai yanzu dai dole a samu inda za mu daidaita, mu samu wai common ground. Na ce eh, za a iya samu. To menene shi? Na ce to ku kira duk likitocin da kuka yarda da su, mu kuma mu kira wanda muka yarda da su, su haɗu su yi test, su samu bakin su ya zama ɗaya. Amma kafin wannan lokacin, addinin ya nuna mana duk abin da kake kokonto ka bashi, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Akan wannan muke, ni kuma kan shi zan ci gaba da gaya wa mutane, ko kuma ku je ku ta farfaganda ku. Amma farfaganda muke ba shi ko ne kuke, ku je ku ji gaba dai. Wallahi akan haka suka fita. To saboda haka abin da nake so in ce, ba su da wani katabus. Akwai wata ba Amerika ma na ga kwanan nan ta sarkafi Najeriya, na jin ta zama ƙwararriya ma, har ta rubuta littafi kamar da na ga muku, The Politics of Polio in Northern Nigeria, siyasar polio a arewa. Duk kuma ƙarairaki take faɗa. Ni na ɗauke ta 'yan leƙen asiri ce, tunda akwai lokacin da ta zo garin nan, ta zauna a cikin gari kusa da fada sarki, hanyar fada nan ta kama ɗaki, kama gida ta zauna. Ita kuma a lokacin bincike take akan kai da iyali. To saboda haka ni na taɓa tunanin da wani mu rubuta mata wasiƙa ta abin nan, mu tsoratar da ita, mu ce za mu kashe ta ba ta tashi ba. Ba wai za mu zartar ba ne, amma tana gani ya san gudu za ta yi, saboda na san zamanta sharri ne a nan. Zamanta ya sa ta ɗauki waɗansu 'yan Najeriya aiki, suna nan kuma suna ta musu aiki. Ni na sani akwai wanda ga likitoci ne ƙwararru sun bar aikin likitan saboda kuɗin da suke samu. Akwai cikinsu wanda na sani an ce sai ya ba da kwangilan miliyan 100. To kuma duk tare na ga suna aiki a wancan lokacin. To saboda haka kar wani abu ya firgita mu. In abin da muka sani mun yarda da cewa shine gaskiya, kowaye, wallahi duk abin da za su gaya maka duk ƙarya ne. Abin da za su faɗa kawai abin da zai inganta hanyar da suke samun kuɗi. Su kuma ba maslahar al'umma ya dame su ba, wallahi tallahi. Abin da ya fi damun su 'yan kuɗin da suke samu.